Kar wani malami mai ji da addini ya fito ya bayyana muku cewa zanga-zanga haramun ce, sa'an nan ku bi shi akan abin da ya bayyana. Sai dai Sheikh Nura Khalid ya yi martani a game da malaman da suka yi ca a game da yin zanga-zanga domin ƙwatar 'yanci a game da zaluncin da ke faruwa a Najeriya. Sai dai malamai da dama sun fito domin su ga cewa sun yi yunƙuri iyayensu domin su ga cewa matasa ba su fita zanga-zanga ba 29 ga wannan wata. Sai dai Sheikh Nura Khalid ya bayyana cewa duk malamin da ya ce ma zanga-zanga haramun ce, ya faɗi son zuciyar shi ne da kuma goyon bayan 'yan siyasa. Domin me? Mulkin dimokuraɗiyya yake, ba mulkin addini ba. Haka ma dimokuraɗiyya ta ba wa ɗan ƙasa dama, tamkar yadda ya ɗora wannan shugaba, yana da dama ya bore akan abin da aka mai wanda bai ji daɗinsa ba, domin me? A sauke wannan shugaba kuma ya gyara abin da yake yi. Domin zanga-zanga ita kaɗai ce hanya ta farko wadda shugabanni suke matuƙar tsoronta, domin san da cewa wanda ya ɗora su shi yake da ƙarfi da kuma iko na sauke su. Amma sai dai akwai wasu mutane wanda ake matuƙar jin maganar su, wanda a halin yanzu suka yi yunƙuri suga cewa sun haramta wannan zanga-zanga, kuma sa'an nan lokaci ya yi ba a samu an yi ta ba. Amma sai dai da dama malamai na gari sun fito sun bayyana cewa zanga-zanga ta halatta a cikin mulkin dimokuraɗiyya, tunda ai mulkin ake yi. Kuma insha Allahu sai mun yi wannan abu.